I'm actually here because I want to marry Godiya.
Godiya, you have converted to Islam. You are now a Muslim.
I'm sorry.
You will pay me every kobo I have spent on her. If you are ready and okay by that, then we can talk marriage.
Haba Abdul, wai ka rasa wacce zaka ce kana so sai ƴan arna masu fitsari a tsaye.
Wannan auren ba dan kuma yake son yi shi ba illa dan yi taimako.
Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ga ana aikata wani mummunan abu, ya ji bai ki wannan abun a cikin zuciyarsa ba, to za su yi tarayya da mai aikata wannan abun a cikin zunubi.
Mutum da addininsa, daraja da soyayyar Allah su ƙara tabbatuwa ga babban bawansa mafi daraja mafi ɗaukaka, Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ka yaƙi da harshenka domin ka tattago mutane daga kan mummunan hanya ka ɗora su akan kyakkyawa. Ka yaƙi da ƙarfinka don ka saka mutane akan kyakkyawa. In hakan bata samu ba, mafi raunin imani shine ka ƙi abin a cikin zuciyarka.
Mutum da addininsa. Ƙasaitaccen kamfanin shirye-shiryen fina-finan Hausa, kamfanin da ya samu shaidar makallata Salisu Charlie Enterprises da take mai wannan lafazi: Mutum da addininsa.
Wani irin wulaƙanta kai ne wannan? A ce ki fifita bariki gidan iskanci akan gidan mahaifanki.
Allah da zuma duk matan kasa basu ma ba sai ka zo nan zama.
Kanwarsa ce.
Kanwarka ta ina? Ka san kanwarka ce ka bata?
Ke kin san su?
Ni ban san su ba. Masu sata mutane ne.
Kamata wai sai an faɗa min yadda zan saka kaya. Ki duba ƙawaye na fa yadda suke fantama, amma shi kwata-kwata Abba bai waye ba.
Duk tarbiyya in ba koyar addinin musulunci ba ce, banza ce ita.
Tsarinsa kan ma'aunai na sikeli, ƙirƙira ta fidda saƙo, rayuwar soyayyar musulmi da kirista, fitilar haskawa masu ƙin gaskiya tuntuɓan ƙashin gabansu, nuna tasirin taimako akan wanda yake cikin tsanani ko ɓacin rayuwa, rayuwar da masu zaman kansu take cakuɗuwar faruwa. Mutum da addininsa. Kaɗuwar gigicewa, duhun damuna mai guguwa, ƙunsassun darasai ta hanyar nuna adalci da gaskiyar musulunci da jerin ma'anoni da manufofi kan hanyar ilimi.
Ku tallafi wanda ya zama bashi da shi, ku biya bukatarsa, ko kuma Allah zai sa kuna da wata buƙata a wajen Ubangiji shi ma biya muku.
Mutum da addininsa.
Nan fa bariki ce, kowa ya abin da yake so. Shikenan asirin ya.
Mutum da addininsa. Ɗaukar nauyin shirin babu jogani, ingantaccen gini ta fasalin shirin fina-finan Hausa, Salisu Charlie da shirin Mutum da addininsa. Shiryawa daga aikin Nazir Ɗan Hajiya. Tsararren shiri mai ingancin gani, Mutum da addininsa, wanda ya bada umarnin shirin ya fito da kammaluwar gamsarwar makallata, Husaini Ali Muhammad. Mutum da addininsa.